الله الرحمن الرحيم.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
الوجه السادس.
Fuska ta shida.
أن يقول القائل ذلك حاكيا عن غيره وآثرا له عن سواه.
Mutum ya zo ya faɗi magana wadda ita wannan magana mummunan magana ce, amma fa ba shi ya faɗa ba, wani ne ya faɗa. Shi abin da ya yi kurin ƙara maimaitawa ya yi. To shari'a tana da magana saboda matsayin shugaban wannan. Idan ba shugaba ba ne, don ka maimaita abin da ga wani, ai ba kai ka faɗa ba. To yanzu za ka ji kuma a kan janabin annabi, idan ka maimaita abin da wani ya yi na saɓo a kansa, kai me matsayinka?
فهذا ينظر في صورة حكايته.
To farko za a kalli ta yaya aka yi ka kwaikwayi maganar.
وقرينة مقالته.
Wani abu ne ijanyo ka sake maimaitawa?
ويختلف الحكم باختلاف ذلك على أربعة وجوه.
To hukunce-hukunce akan wannan tana zuwa akan fuskoki guda huɗu.
الوجوب.
Akwai wajabci.
والندب.
Da mandubanci.
والكراهة.
Da karhanci.
والتحريم.
Da haramci kuma.
فإن كان أخبر به على وجه الشهادة والتعريف بقائله.
Idan mutum ya zo ya faɗi wannan magana wacce shari'a ba ta yadda ba, amma abin da isa ya faɗa yana so ibada shaida ake so ya bayar, ya kuma sanar da mutane wane fa ga fa abin da yake faɗa fa. Yawwa.
والإنكار والإعلام بقوله.
Ta hanyar inkari zai nuna wa mutane ga abin da wane ya faɗa, kuma ga abin da yake shine gaskiya, ya wayar da kan mutane akan gaskiyar magana. To wannan me matsayinsa?
والتنفير منه والتجريح له.
Yawwa, i kore mutane daga irin mushkilar da wannan mutumin yake faɗa, sannan kuma i nuna wa mutane mutumin nan fa ba fa sahihi ba ne, tunda kun ji abin da yake gaya wa shugaba. To
فهذا مما ينبغي امتثاله ويهمد فاعله.
To a nan wanda i haka, to ya kamata a gode wa wanda i haka ma. Wane ya faɗi mummunan magana ga janibin annabi, an yi shiru. To sai ya zamanto idan aka bar maganan nan za ta zo ta haifar da ɗa mara ido. Saboda haka sai a samu wani ya zo itara mutane ya ce wane fa kun ji abin da ya faɗa, da tun da ya ce kaza, to wannan manzan Allah ba haka yake ba, domin shi ga abin da ya faɗa. To a nan shari'a ta baka damar ka maimaita ɓarnar da ya faɗa, amma za ka maimaita ta ne saboda ka fitowa da mutane muninsa, ka fitowa da mutane wannan mutum don su kiyaye shi, su ji tsoronsa kar su ƙara shiga sha'aninsa.
وكذلك إن حكاه في كتاب أو في مجلس على طريق الرد له والنقد على قائده.
Haka nan kuma idan ya hakaito maganar a cikin wani littafi, wani mutum ne ije a littafinsa yayi wannan aika-aika, to kuma ana tsoron kada wasu su je su dinga karanta littafin nan su je su halaka. To a samu wani gwanin malami ya zo ya ɗauko abubuwan da aka faɗa ɗin ya maimaita su, an yadda ya maimaita a lokacin.
Ko ku a wani majalisi a bisa tafarkin raddi ga mutumin, to in raddin maganarsa za a yi, an yadda ka dawo da su ka faɗa. Ko
والنقد على قائله.
da warware maganar shi mai maganar.
والفتيا بما يلزمه.
Da kuma ba da fatawa da abin da ya lazumce masa.
وهذا منه ما يجب ومنه ما يستحب.
To a nan akwai abin da iwa jaba, a nan ɗin kuma akwai wanda mustahabbi ne dai ana so a yi haka.
بحسب حالات الحاكي لذلك والمحكي عنه.
Farko tukunna, kai da za ka zo kai wa mutane magana, ka jawo maganar da wani ya faɗa a kan shugaba, za a duba a ga kai ɗin waye kai. Idan ka faɗi maganar, me za ta amfana? Za ta yi tasiri ko ba za ta yi ba? In ka maimaita maganar, za ta yi maganin cewa a samu natijar da ake so, ko ku a in ka faɗa ka ma ƙara tallata lamarin ne da jefa baƙaƙen maganganu ga janibin shugaba. To farko za a kalli ka, kai mai ma hikayar waye kai tukunna, wal mahakiyu anhu. Sannan kuma wanda ya faɗi maganar, mummunan maganar, waye shi? Ina da wani tasiri a cikin al'umma ko wato farar hula ne, banza ne kurin a cikin al'umma? To idan ba kowa ba ne shi, ka zo ka ɗauko maganarsa kake maimaitawa, sai an kama ka. Waye ya faɗi maganar? Sai ai wani babban malami ne ina ta jan mutane. To a nan ne ya kamata a samu wani irinsa ya zo yi wa mutane bayani, ya ce ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. Amma wani wagai ruhun da bai isa komai ba, ba a ma san daga inda ya fito ba, ba ka isa ka zo ka jawo maganar da ya faɗa ka sake maimaitawa ba. In kai haka za a ce kai ne ka gaya wa manzan Allah bakan magana, sai a kama ka. Wannan kuma kaga duk misali ai sun faru akan haka ko? Wani ya zo ya faɗi magana da ba a san daga inda ya fito ba, ba a san waye shi ba, a zo a yi ta kururu ta maganar da ya faɗa har maganar nan ta samu guri ta zauna a cikin al'umma, tare da cewa shi wanda ya faɗa ɗin bai kai ma a yi lissafi da shi a cikin al'umma ba. To alƙali iyal nan ya faɗa, sai an duba halin shi mai faɗar tukunna, kai ɗin da za ka zo kai raddi waye kai? Idan ka faɗi magana za ta yi tasiri cikin al'umma ko ba za ta yi ba? Ko ku a kawai in ka faɗa ɗin aikin da za ta yi shine ta ƙara yaɗa mummunan maganar da aka gaya wa manzan Allah. To nan gurin da kai da masu ji ɗin da Allah ya tsine muku albarka, saboda shugaba ba abun wasa ba ne. Ko kuma kai ɗin mai maganar wani abu ne kai, in ka faɗa za a ji maganarka, amma wanda ya faɗi maganar da za ka maimaita wa mutanen shi ba kowa ba ne, mahaukacin gari ne kawai. To kar ka sake ka je ka ɗauko maganganun tun ba su da mukami har su zo su samu mukami a cikin al'umma, a dinga jin cewa ga abin da aka gaya wa manzan Allah. Ya kamata kowa kuma alƙalin kansa ne, a ɗauki abubuwa a mai da su zamananci, a sako wata magana kurum, yau gashi nan halaka sai inda Allah ya tsaye da ita. A ɗan wani dukuɗa ƙwaya ɗaya, wancan ya lailaya ta yadda yake so, wancan don ba ku san janabin manzan Allah ba ne, ba ku san haɗarin lamarinsa ba. Kowa izira baki, kowa izo i jafa'i, kowa izo i faɗa abin da iya abin da ransa yake so ya faɗa. Ko kana daga cikin wanda shari'a ta baka daman maka yaka, baka sani ba, amma dai kai dai ka zo ka yi. To mutane mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu wallahi. Manzo Allah ba abun wasa ba ne. Wallahi duk wanda yi wasa da shi har a naɗa ƙasa Allah ba zai yafe masa ba. Ba wata bauta da zai wa Allah, Allah ya dubi wannan bautar tasa ya ce ta kan wannan na yafe maka abin da kai wa masoyina, wallahi ba zai ba. Da haka kowa ya kiyayi shugaba malam.
A girmama shi. Allah ya yi shi don alfarma ne, ya yi shi don matsayi, don bayi su gurfana a gabansa, don kowa izo isan kadarinsa da mukaminsa. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Malam, sanda aka zo ake yin wannan abin da ake yi a yanzu, ina ta'aziri ga manzon Allah yake? Ina jin nauyin annabi yake? Daga dukkan bangarori guda biyu. Kai ɓangaren wanda kake jin kai kariya kake yi, ka zo ka mai da abin ma wani nishaɗin ka kake yi da wasu abubuwan ka da kake so ka fito da su. Shi kuma mai wanda da ya ji wannan, shi ma sai ije ikama, shi ma izo isaki maimaita abin da ake gudun kar a maimaita din. Yau abin da ake ta yi kenan. To kira gare mu da babban murya kuma da harshe na nasiha a gare mu baki ɗaya. Janibin annabi ya fi ƙarfin abin da ake yi a yanzu. Kowa iji wannan, musamman waɗanda suke a nahiyarmu, ku ja bakinku ku kauce daga wannan nahiya. Mu shagalta da ganin girmansa, da girmama shi, da bin sa fi zahiri wal baɗin. Amma wannan wasan kwaikwayon da ake, mu kiyaye kar Allah ya kama mu akan wannan. Wannan abin da ake ta yi, mu kiyaye Allah a kansa. Ce ai yanzu ka ji abin da ake ta yi yanzu a cikin wannan lokacin akan kaza akan kaza, don ba ku san me kuke faɗa ba ne wallahi. To ka ji abin da alƙali ya faɗa, kai mai faɗar sai an ga waye kai, wanda za ka ɗauko magana ta suka ce ga irin abin da wanda yake faɗa, sai an duba shi waye shi da har ya isa ka ɗauko maganarsa ka ce ga abin da yake faɗa. Ba don komai ba, don duba da martabar da ake magana a kanta. Martabar shugaban haka take dama, kowane kare da doki ya zo isa baki a ciki. Allah kiyaye mu.
فإن كان القائل لذلك ممن تصدى لأن يؤخذ عنه العلم أو رواية الحديث.
Kaga dai abin da ya faru ranar da Sayyidul Wujudi ya ce da Abu Huraira, ka ɗauki takalman nan nawa ka fita da su. Duk mutumin da yake in dai musulmi ne, ka riƙe su a hannunka. Wanda duk ya gamu da kai, kai masa bishara da ɗan aljanna ne shi. Zai shiga aljanna. Magana hisabi ko hukuba ba a santa ba. Wani shafi ya buɗe domin idan ka kalle shi a nan, ya sa maka linzami a bakinka cewa ya fi ƙarfin ƙarin bayani nan gurin. Yasa da Sayyidina Umar ya ce da Abu Huraira, kaga shugaba? Ya ce kaga takalmansa guda biyu? Shi ne ya ce in ɗauko su in fito da su. Duk wanda iga waɗannan amma bishara ɗan aljanna ne shi. Da Sayyidina Umar yawa Abu Huraira mugun duka a gurin nan sai da ifadi, saboda ya ji abun ya tarwatsa masa hankali. Da aka je gaban manzan Allah, saboda shugaba ya koya mana cewa shi ya fi ƙarfin a tattauna a kansa, sai ya ce da me ya faru? Sai ya ce Abu Huraira ne ice da ni ka ce ya ɗau takalmanka ya fito da su, duk wanda ya gamu da shi ya yi masa bishara da aljanna. Ya ce kai ne ka gaya masa haka? Ya ce na'am, ke ni na gaya masa. Sai ya ce, sai na Umar ya ce, ya Rasulallah, mutane fa za su dogara ne akan wannan takalma kawai. Shugaba don ya koya wa mutane karatu sai ya ce da Abu Huraira, ajiye su shikenan. Daga nan ba ƙara wata magana ba. Daga nan aka shiru, magana ta ƙare. Domin mahallin wani shafi ne wanda komai iliminka baka isa ba wallahi. Mashhadin nasa ne shi kadai.
Dan ba a gane haka ba ne shi yasa. To saboda haka ya ce ka ajiye su. Magana ta wuce. Ba a sa Umar bai ƙara magana ba, Abu Huraira bai ƙara magana ba, Kamilu Zati bai ƙara magana ba. Shikenan. To wannan karatu yake koya mana. Abinda ake fa yanzu akwai haɗari. Ya kamata dukkanin wanda yake ji da cewa shi soyayya annabi ce a ransa, ya san halin da yake ciki a cikin waɗannan abubuwan da ake san me ake ciki. Darajar shugaba ba ta haka ake magana akan ta ba. Wanda zai halaka a ƙyale shi ya je halakarsa. A ci gaba da sawa mummunan maganar da ya faɗa, a ci gaba da lulluɓe ta da bargo na kawaici a manta da ita. Ba a san yaɗa maganar da aka raina janibin annabi da ita. Idan aka yi haka, Allah zai kisfa al'umma gaba ɗaya. A kansa baya saurarawa duk halitta gaba ɗaya. A kansa dukkan irin annobar da ake tsoro sai ya kawo ta. Wallahi ko me zai faru ya faru. Eh, bai yadda a taba masa wannan shugaba ba. Don wani abin ne sai ya ce shikenan tunda kun nemi gafara na gafarta muku, amma banda nan. Ya sa masa sunan suna, ya sa masa Muhammadu, ya wajabtawa sirrin maganarsa cewa bai taba sauke shi daga kan wannan sunan ba. Sai kai da baka isa komai ba ka zo kana ƙoƙarin sauke masa wannan suna, kana neman a ma'ana ka canja masa suna, wallahi baka isa ba. Komai yawan al'umma ya kisfe su yanzu. Idan bai kisfe su a fili ana gani ba, ya kisfa bayi a ma'ana, sai an tashi alkiyama kowa iga a zero ne da shi a gurin Allah. To don gudun wannan mu kiyaye haka. Wata magana za ta iya zuwa kana zaman zaman ka lafiya, a je a wurga ma ita, ta shigan ma zuciya ta zauna, anya ku shi wannan suna, kaga yadda za ku yi da Allah. Da kan ba magana ce ta wasa ba, ba magana ce ta sannu-sannu ba, ba magana ce ta cewa mu haɗa kulaf ni da kai mu yi kaza su ma su haɗa kulaf suna yi mu ma muna yi. Abin ya fi ƙarfin haka. Allah ya kiyaye. Muje.
فإن كان القائل لذلك ممن تصدى لأن يؤخذ عنه العلم أو رواية الحديث.
To idan wanda ya faɗi hakan yana daga wanda yake yaburinkinta ana karɓar ilimi a gunsa, ko ana ruwayar hadisi a gurinsa,
أو يقطع بحكمه أو شهادته أو فتياه في الحقوق.
ko kuma idan ya ba da fatawa ana iya cewa malam wane ne fa ya faɗa, ya kai ga mukamin haka.
وجب على سامعه الإشادة بما سمع منه.
To a nan ne ya wajaba duk wanda iji mummunan abin da ya faɗa ga janibin annabi, to a samu wanda iji abin da ya faɗa ɗin ya zo wa mutane bayani. Wane ne da ake jin an amince da fatawarsa, ana iya nuna shi da hannu saboda iliminsa, al'umma sun yarda da shi, yau ga zamiyar kafar da ya samu, sai a zo a yi wa mutane bayani cewa ga fa abin da ya faɗa a haƙƙin annabi. To shi kenan wannan daidai ne a zo a yi wannan bayani.
والتنفير للناس عنه.
A kore mutane, ku manta da abin da wane yake faɗa, ku manta da abin da wane yake faɗa, wane abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Amma sai ya kai ga mukamin cewa malami ne, ana zuwa a karɓi karatu a gunsa, ana ruwayar hadisi daga gurinsa, ko kuma idan ya ba da fatawa ina shiga rediyo yanke hukunci ibada fatawa, ana jin maganarsa mutanen gari da sun sallama mar. To irinsa ne idan ya faɗi wata magana Wanda a haƙƙin annabi ba haka take ba, to a zo a yi wa mutane bayani. A yi wa mutane bayani don kai zai hallakar da su gaba ɗaya. To amma wanda izo ya faɗi wata magana ba komai ba ne shi, amma karatun ne bai san komai a karatun ba, kuma ba a san shi ba ma, ba a san kowaye ba. To shi kenan fa ina faɗan maganan nan sai a zo a kafa lasifika tallata shi a duniya kuma. To,
والشهادة عليه بما قاله.
da kuma shaida a kansa da abin da ya faɗa, a ce ga abin da ya faɗa.
ووجب على من بلغه ذلك من أئمة المسلمين إنكاره.
Sannan kuma ya zama wajibi kan shugabannin musulmi wanda labarin haka ije masa, to ya ɗau matakin hana wannan abu.
نعم.
Yanzu kaga masu mulki kuma kuna da taku amun aikin da za ku yi. Allah yana kallon ku. Kun san daraja annabi? Kun san girman shugaba? Ko ko yanzu kawai don muna zamanin ka zo ka faɗi ra'ayinka? Haka fa ake cewa a zamaninmu, wai faɗi ra'ayinka. Ai zamanin faɗar ra'ayi ne yanzu. Oh, Allah ya kyauta.
وبيان كفره وفساد قوله.
Da kuma bayanin kafircinsa da bayanin ce da ɓarnar faɗin nasa.
لقد إرادته عن المسلمين.
Saboda yanke cutarsa gabar musulmai.
وقياما بحق سيد المرسلين.
Don tsayawa tsayin daka da kare haƙƙin shugaban ma'aika alayhi salatu wassalam.
وكذلك إن كان ممن يجد العامة.
Hakanan kuma idan mai faɗan maganan nan ya kasance yana yi wa mutane gama gari ya nemi musu wa'azi,
أو يؤدب الصبيان.
ko mai ladabtar da yara ne, malamin islamiyya ne, saboda ka yi kasan islamiyyar da zaka kai yaron kakka je yaronka ya fita ina musulmi, kan ya dawo ya zama kafiri. Allah ya kwankwatsa ruhinsa saboda ya ɗauko wata guba ka kai shi hannun wanda bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba. Sai ka kiyaye.
فإن من هذه سريرته لا يؤمن على إلقاء ذلك في قلوبهم.
Domin wanda yake haka zuciyarsa take, ba za a aminta zai jefa irin wannan a cikin zukatan yaran ba.
فيتأكد في هؤلاء الإيجاب.
To wajibi ne ga waɗannan a cikin waɗannan a zo a yi magana.
لحق النبي صلى الله عليه وسلم ولحق شريعته.
Don kiyaye haƙƙin shugaba. Mutane ya kamata mu san haƙƙin annabi. A shafa gaba ɗayanta sunanta a shifa litta'arifa huquqil Mustafa, dan a koya wa mutane wai za su iya zama da shugaba, yadda za a iya mu'amala da shi, an san haƙƙinsa, ko kowa abin da ya ga dama zai yi.
وإن لم يكن القائل بهذه السبيل.
To idan mai faɗar bai kasance a wannan tafarki ba,
فالقيام بحق النبي صلى الله عليه وسلم واجب.
to fa tsayawa da haƙƙin annabi fa wajibi ne, kiyaye haƙƙin shugaba.
وحماية إرثه متعين.
A kiyaye mutuncin annabi wajibi ne. Ba ku yadda za ka yi ka kiyaye mutuncin manzan Allah sai ta hanyar ka hana, ka daƙile wata kalma mummuna da ta fito, ka yi ƙoƙarin rurrufe ta, ba ka yi ƙoƙarin yaɗa ta a duniya ba.
ونصرته على الأذى حيا وميتا مستحق على كل مؤمن.
Taimakon manzan Allah a bisa cutan mai cuta a halin rayuwarsa da halin ƙaurarsa zuwa ga Allah mustahiqqun, ya cancanta, ya zama wajibi ala kulli mu'minin, kan kowane mumini sai yayi haka.
لكنه إذا قام بهذا من ظهر به الحق فصلت به القضية.
To tare da haka idan aka samu wani mutum ɗaya Man zahara bihi alhaqu, wanda ya ɗauki tutar kariyan nan ya tsaya tsayin daka, kuma ya zama aikin da ike yi yana da tasiri.
نعم.
Ƙabiyar za a yi maganin ta bakinsa shi kaɗai. Aha.
وبان به الأمر.
Lamari ya fito fili da sanadiyar wannan mutum ɗayan.
سقط عن الباقي الفرد.
To kowa ya zama an sauke masa wajibi, kar a ji ka kana yi kai kuma. Ka dakata, wannan da yake yi ɗin ya isar muku.
وبقي الاستحباب في تكسير الشهادة عليه وعبد التحذير منه.
Ba abin da ya rage sai mustahabbanci na yawaita shaida akan wannan mabarnaci. Yace ga abin da malam wane fite ce yayi daidai, haka kuma ya kamata kuma a kiyaye, lalle wancan mabarnaci ne. Iyakacinka kenan. Abin da shari'a ta ce kenan. Ba kai ma ci akai kai ma ka zo ka kama yi ba. Saboda kiyaye alfarma annabi, kiyaye alfarma shugaba.
وقد أجمع السلف على بيان حال المتهم في الحديث.
Kaga salafu ba sun yadda a faɗi halin wanda ake tuhuma a cikin hadisi ba? Idan mutum makaryaci ne, haka kurun ba a maganar hadisi ba, wa ya ce ka zo kana bayanin wani makaryaci ne? Aka yi giba da shi. Amma idan mai ruwayar hadisi ne, abinda za ka yi ka zo ka gaya al'umma ka ce wani fa makaryaci ne, domin kare haƙƙin manzan Allah. An yadda shi ka faɗi duk illa da take jikinsa.
فكيف بمثل هذا؟
To ya kuma ga misalin irin wannan?
وقد سئل أبو محمد بن أبي زيد عن الشاهد يسمع مثل هذا في حق الله تعالى.
An tambayi Abu Muhammad ɗan Abi Zaidin ga mai shaida da ya su misalin irin wannan a cikin haƙƙin Ubangiji.
أيسأه ألا يؤدي شهادته؟
Zai iya ya zama bai je ya ba da shaida ba?
قال: إن رجا نفاذ الحكم بشهادته فليشهد.
Sai ya ce, idan yana ganin in ya je ya ba da shaida, shaidar tasa za ta yi amfani, za a zartar da hukunci, to ya je ya ba da shaida.
وكذلك إن علم أن الحاكم لا يرى القتل بما شهد به ويرى الاستتابة والأدب فليشهد.
To haka nan kuma idan ya san cewa mai hukunci baya ganin cewa za a kashe mutum da abin da aka yi shaidar da shi a kansa, ina ganin za a karɓi a ce ya tuba ne, to shi ma ya je ba da shaida.
ويلزمه ذلك.
Ya lazumce masa hakan nan.
وأما الإباحة لحكاية قوله لغير هذين المقصدين.
Amma halattawa ga hikayar faɗin mai faɗa ba ta wannan fuskokin guda biyu da muka faɗa ba.
فلا أرى لها مدخلا في هذا الباب.
Kaji ba? Kaji abin da alƙali ya ce. Babu wani dalili kawai yanzu ka zo kana so ka yi bayanin wane ya faɗi wata mummunan magana ga janibin annabi. Kai ba zuwa za ka yi a je kotu ka yi shaida ba. Kai ba wani mataki za ka ɗauka ta daƙile wannan magana a daina yin ta ba. Kai ba magana in ka faɗa ba al'umma ne za su ji su amfanu ko su maganar taka ta tasiri a cikinsu ba. Duk babu ɗaya. Alƙali iya ce wallahi ka suke ka faɗa abin da aka gaya wa annabi sai Allah ya kama ka.
فليس التفقه بإرض رسول الله صلى الله عليه وسلم والتمكن بسوء ذكره لأهل.
Ba zai yiwu ba, ya ce laisa tafakkuhu, Allah bai yadda mutane su mai da mutuncin annabi kamar 'ya'yan marmari, an kayi sha'awa ka ɗauka ka ci, in baka sha'awa baka bar shi. Allah ya bai yadda a yi wa mutuncin annabi haka ba. Ko mutane su dinga kurkura bakinsu da mummunan ambatan da aka yi wa annabi. Wallahi kar ka yadda wayarka kakka yadda ta maimaita, kai ma bakinka kakka yadda ya maimaita.
لا ذاكرا ولا آخرا لغير غرض شرعي بمباين.
Kar ya zamanto ka faɗa ko ka gaya wa wani ba da wata buƙata ta shari'a ba.
وأما للأغراض المتقدمة.
Amma saboda bukatu waɗanda suka gabata,
فمتردد بين الإيجاب والاستحباب.
to kaga ai an faɗi cewa abu ne tsakanin wajabci da mustahabbanci. Ko ya zama wajibi ko ya zama mustahabbi. Idan ya cancanta a faɗa ɗin, an bai cancanta ba, mutum zai je game da Allah. Ce ka ɗauki mutuncin shugaba masoyina wanda nake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, Allah ya ce wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Shi Allah ya ce ba littafin da na saukar ban yi bayanin manzon Allah ba, saboda kikkiawan ambatansa da darajar samala. Allah yana bashi al-mashahidul aliya, mashhadai madaukaka da sun fa ƙarfin hankalin bayi. Duk gashi nan kullun karantawa ake. Sarkin da zai ce inna fatahna laka fathan mubina, na yi maka fatahu ya rasulullah. Duk ƙofar da wani bawa zai zo ita da ita a kulle, kai in ka zo zaka tadda ita tun na buɗe ma ita. Malam haka shugaba yake fa. Shine ma'anar inna fatahna laka fathan mubina. Bayi a gaban su kofofi ne a rarrafa ga sunan ba iyaka. Wani ƙofar in ka kwankwasa a buɗe, wata har ka mutu ba za a buɗe ma ba. Sun fi yawa ma. Allah ya ce da annabi ba haka kake ba, kai gaba ɗayan kowace ƙofa a buɗe take. Shi yasa ya buga masa tam a bayansa, ya ce tawajja haisu shi ita fa innaka mansur. Inda duk ranka yake so ka shiga, zaka tadda ƙofa a buɗe. Allahu akbar. Haka shugaba fa yake. Bayi suna tsammanin za su wanye lafiya in suka taba shi? Wallahi ba za a wanye lafiya ba. Masifan ma sai ta shafa wanda ba ruwansa. Ba gaira ba dalili a zo a yi ta wasu maganganu wanda ba su ake buƙata ba. Mutane suna cutar da kansu, suna cutar da al'umma, suna cutar da yanayin da ake rayuwa ciki. Kowa yana yin abin da bai san ya ma ake a yi mu'amala da wannan abin ba. Manzan Allah ba wasa ba ne. Nan halifa ya ba mu kisa ɗaya daga cikin salafu. Ya ce idan na mutu ku ciro, ku ɗauko, ina da wata zahira a ajiye, ku haɗa ni da su zan je gaban Allah. Akwai farcen shugaba, akwai gashin shugaba. Yace ku buɗe bakina in na mutu, ku danna su a ciki, bayan kun mun wanka za a lulluɓe ni a cikin likafani na, da su zan tafi ga Allah, za su zama mun hujja in ya ganni da su. To kaji wanda suka san lamari mala, kaji wanda suka san sha'anin shugaba mala. A ce mutum duk sanda zai ɗaukwari da baka sai alola. Wai me kake yi da alolan nan ne zaka ɗaukwari da bakan nan? Me tarihin ta? Yace bata da wani tarihi. Bayani dai na karanta a tarihi ne, shugabanmu yana riƙe kwari da baka. To nake jin kunyar tawa kwari da baka kan ɗauke ta ba alola raina waccan kwari da bakar ta shugaba. Malam kaji yadda ake yi malam. In ce ita kanta tawan ba zan ɗauke ta ba alola ba wallahi. Saboda ya taba ɗaukan wata kwari da bakar. To da haka duk inda na ga kwari da baka sai ne mata ladabi. Mutum ya ce ta ya zan iya taba taguwar ka ba alola a jikina? Ko in ɗau siddin da zaka zauna? Ya shugaba? Ka gani? Taguwarsa kasuwa'u tunda take, tunda uwarta ta haife ta, Tsuntsu bai taɓa hawa bayanta ba. Idan tana yawo a daji, ɗan tsuntsu ya yo shawagi zai hau, sai wani tsuntsun ya zo ya make shi, ke kai baka san waye zai zauna a nan ba. Dabbobi fa da ya ce wai ce jamadatu hazal kauni tadari Muhammadan kazal ujumu wal ajabu min ba'd urbihi sallallahu alaihi wasallam. Shi shugaba sai ladabi. Ran da ije haƙon gwalalo, ka duba kwanakin da ya a gurin nan, ba ruwa, ba abinci, ba komai. Wani sahabi ya ce wallahi duk wanda ya tafi tsinannen Allah ne, sai munafiki. Amma duk wanda ba munafiki ba ne yana nan saboda wannan imtihanin na shugaba, bai bar gurin ba, ba abinci, ba ruwa, ba komai, kwanan sa uku a gurin nan. Haka kowa ya zauna. Amma mutuwa za a mutu haka. Shugaba ba wasa ba mala. Mu ne nan yanzu aka zo ake ta yin wasu abubuwa. Akwai kissar wani nan muna karatun hadisi da halifa da ya zo ko daga zai sake maimaita mana ita. Da ije sai yake tambayarsa ya labarin sahibin na alaimi ko? Ba an faɗi asar na salafu ba? Ike tambayarsa, ka zo daga Madina, ya labarin sahibin na alaimi, ina maɗaukin silifan shugaba, ina nan lafiya? Ka ji fa iya inda aka shata wa bayi. To mu ina muke yanzu? Me muke yi to? Ya kamata mu san me muke yi ƙwarai. Mu kauce wa duka wani abu wanda zai zama jalala ne, jarrabawa ce, kar Allah ya je izamar da rawukan bayi gaba ɗaya. Allah ya kiyaye.
وقد حكى الله تعالى مقالات المفترين عليه وعلى رسله في كتابه.
Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hakaito zantukan nan na masu ƙagen ƙarya a gare shi, kuma ya hakaito zantukan masu ƙagen ƙarya ga manzanninsa a cikin littafinsa mai girma Alƙur'ani.
على وجه الإنكار لقولهم والتحذير من كفرهم.
Kaga a bisa fuskar inkari ga maganarsu da kuma tsoratar da bayi min kufrihim daga kafircinsu.
والوعيد عليه.
Da kuma narko a kansa.
والرد عليهم بما تلاه الله علينا في محكم كتابه.
Da kuma raddi a kansu da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake karanta mana shi a cikin littafinsa.
وكذلك وقع من أمثاله في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الصحيحة.
Yanzu ka koma cikin Alkur'ani, duk sanda kafirai suka faɗi wata kalma ga janibin annabi, to Allah yana yin aiki kamar guda uku manya-manya. To shine ta nan ya kamata mu gane kar mu je mu abin da ba shi Allah yake so ba. Idan makiya suka gaya wa shugaba wani abu, farko sai Ubangiji kafin ya faɗi abin da suka faɗa sai ita rantsuwa, yayi ta rantsuwa dan ka gane shine asdaqul qa'ilina, kuma shine mai kiburya'u, shine makagin sammai da kasai, shine sarki a hakika. To sai ita rantsuwa, yayi ta rantsuwa, ɗaya kenan. Sai kuma ya kawo maganar da aka gaya wa shugaban, amma ta ɓangaren cewa fa ba fa haka ba ne. Sannan kuma sai i koma yi wa manzan Allah bayanan martabobi, sannan kuma sai i koma kan masu maganar i ci gaba da tsine musu albarka. Wannan aikin duk Allah yake yi. Suka ce kana da halinka, kana da taɓin hankali. Kafirai da suka faɗa ka, da Ubangiji ya tashi don ya nuna wa mutane cewa sha'anin annabi ba wasa ba ne, sai ya ce nun, duk ilimin kai dai ka ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika.
Ba a taba samun kauli ɗaya cewa wannan maganar, wannan harafin ga abin da Allah yake nufi da shi. Sai dai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma haƙiƙa Allahu alamu bi muradihi bi zalik. Allah ne isan nun ɗin nan me ake nufi da ita. Ke na rantse da nunu ɗaya kenan. Wal qalami, na rantse da alƙalami inji Allah. Bi kenan. Wa ma yasturuna, abin da da alƙalami ya rubuta na rantse da shi. Sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na rantse da girma na dubwayata ya rasulullah, zunzurutun ni'ima ta ce a kanka, dan haka kafi ƙarfin a ce kana taɓin hankali. Wa inna laka la'ajran ghayr mamnun. Na rantse maka da girma na dubwayata, kai ne kake da ladan da ba a tauye shi ba gaba ɗaya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma kai ne duk wata martaba ta kasaita yau a samanta kake tafiya, komai mukaminta a ƙasanka take yawo. Yasa aka yi ta'abiri da la'ala, ba fi ba ba ta ba. Duk wata martaba Allah ya ce a samanta kake yawo hakan nan. Ba ta zo ta sha ma kafa ba ma balle ta kamo iya tsakiyar cikinka ko samanka. A kan samanta kake bambaro kake tafiya. Shine wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai Allah ya ce fasatubsiru wa yubsiru. Amma yanzu abin da za a yi tunda suna gaya ma mummunan magana, ka zira ido ka gani, su ma su zira ido da ayyukumul maftun, wane ne zai shiga jarrabawa? Sai Allah ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sai idawo, sai waɗanda suka faɗi maganar sai Allah ya dawo kansu. Wala tudil mukazzibina waddu law tudhinu. Duk fa akan magana ɗaya fa ake wannan abu, saboda sun ce ina da taɓin hankali. Allah ya ce ba haka abin yake ba, kun ji yadda na ɗauki sha'aninsa. Sadda wannan mata ta faɗa ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, me ba ƙa'idar da ya ɗauka kenan ba. Ya ce wadduha, ta ce ku daina zuwa kuna jin karatun nan nasa, tun ga ya daina karatun nan saboda ubangijinsa ya bashi yanzu baya son sa, in ji wata mata. Allah ya ji abin da ta faɗa, sai ya ɗau wannan ƙa'ida tasa da bai sauka daga kanta ba. Ya ce wadduha, na rantse da zamanin walha, wallaili iza saja, na rantse da duhun dare yayin da ya duhunta. Ce ma wadda aka rabbuka, ce wallahi ƙarya take mun matan nan, wallahi ban baka ba ya rasulullah, kuma wallahi ban ƙi ka ba. Ma wadda aka rabbuka wa matsala. Yace ta isa ta ce na baka na ƙi ka, walal akhiratu khairul laka min al ula. Kai da na baka ma duk sanda ka yau kawai gari matsayinka ya kai ya komo, to a jira gobe ta ƙara yi, sai a ga kamar yau ba akan mukami kake ba. Yace haka za a ce na baka. Ce wala sawfa yu'tika rabbuka, duk da wannan mukamin da na baka kama ƙara haƙuri tukunna, wallahi ban baka komai ba, zan dai baka. Malam kaji yadda halartu zati take wa annabi. Kai idan an yi wani abu me kake yi haka? Menene abun ka zai kai a ce ka yi wa shugaba wani abu? Ka tsaya ka yi tunani sosai, anya ba tallan wannan mummunan abun kake yi ba. Idan zuciyarka ta baka wannan fatawar, to ka kauce tun wuri don ka sadu da Allah lafiya. Wannan shine aikin Allah, haka Allah yake masa. Ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka ailan fa'agna. Haka kake. Wannan shine shugaba malam.
Ubangijin da ya kalli kaunu ma gaba ɗayansu saboda kibriya'unsa ya ce ba ku isa in magana da ku ba. Ni ina so in gaya muku magana in muku wa'azi, amma magana ku bayi ne, ni ku mai kibriya'u ne. Kun isa in tsaya ina taimako wata magana, sai gaya wa wanda ya cancanta in magana da shi. Ce wala takunanna minal mushrikina, kafa ka zama daga cikin mushrikai. To ni ne fakilinar Allah ta goge shirka a doron ƙasa. Yace a ai na faɗa ne, amma su wanda nake gaya wan sun gane da su nake. Eh, kai ba kai ne da kai nake goge sharri a duniya ba, kai nake wanzawa dan in tsara karaya da kai. To ko ka ji na ce wadu ila rabbika la tad'u ma Allahi ilahan akhara, da mutane nake, amma wallahi kuma yawan su ba su isa magana da su ba. Kai ka isa magana da kai, to kai zan gaya wa ba ruwana. Kaji fa alayhi salatu wassalam. To shi sa nan alƙali iyal yake ta maimaita wannan magana, yake ta maimaita wannan magana. Eh, jama'a masoyan shugaba, mu tara hankalinmu da kyau. Eh, mu tara hankalinmu, mu so annabi da kyau. Kada a yi rudani da mu, kar mu shiga rudani. Eh, kar mu shiga inda nan gurin in an shiga ba za a samu fita ba. Kar mu shiga inda Allah zai ba mu kwayari, ce don me kuka yi mun kaza? To ba kyau, ba kyau. Allah ya kiyaye mu. To alhamdulillah, lokaci yayi, kuma ga lokuta suna ta ƙara matsowa sosai. Eh, kuma an taho kusan satin ƙarshe na hatama karatu, wanda bana insha Allah kusan rana 25 za mu ajiye karatu. Insha Allah ranar Talata idan Allah ya kai mu, idan muka yi karatu nan za mu yi hatamar karatun dare, sai kuma mu saurari lokacin da khalifa shi ma za a yi hatama ta karatun yamma. Amma dai nan ranar Talata idan Allah ya kai mu shine 25 ko? To ran nan za mu ajiye karatun a shifa Allah ya kai mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya dada mu, Allah ya saka wa shehu da alkhairi, Allah ka jaddada masa rahama, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu albarkacinsa. Muna kallon sulukinsa da al'amuransa da yadda ya rayu. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu izina da wannan wallahi. Wani ya zo yana randama sunan shugaba, ina randama sunan shugaba a bakin kofarsa, yiwuwar kasida yake. Shehi maza ya ɗebo kuɗi masu yawa ya ce ku je ku bashi, amma bai san me yake faɗa ba, san me yake yi ba. Da ya san me yake yi, ladabi ya kamata yi. Duk a gurin shehi mun ga irin waɗannan abubuwa, ko wasu abubuwa da za a zo a yi ta abubuwa iri-iri, wallahi duk shehi ya tsoratar da mu gabarin wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, kuma ta wannan dalilan ne duk ya kakkafa mana waɗannan karatu. Ce halifa ya dinga karatun hadisi, dinga tafsirin nan, duka abubuwa ai ta yi. Mu zo mu yi a shafan nan ba don komai ba, sai don makasadin ƙarshen lamari mu dinga girmama shugaba, kuma mu amfana da abin da za mu na girmama shugaba, kuma akan wannan ahadinsa ibar duniya tsakaninmu da shi. Eh, kashi halifa duk ya gaya mana abubuwan da ya ce su za mu riƙe, so hadisinsa mu girmama shi, kuma kar mu damu da duniya. Duk wannan abin da ake duniyanci ne wallahi. Allah ya kiyaye mu da shi. Barkan manzon Allah. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.